Mu muka bar matsayinmu. Wannan kenan. Abu na biyu kuma, ba Yahude ya aibata musulunci ko ya aibata Manzala sallallahu alaihi wasallam ba sabon abu ba ne. Ba Yahude ya aibata musulunci ko ya aibata Manzala sallallahu alaihi wasallam ba sabon abu ba ne. Manzala wahalar da Yahuda suka bashi a Madina, Qurayshawa ba su bashi ba a Makka. Wahalar da manzala ya sha su suka jawo masa yaƙin Banin Nadir. Manzala yana zuwa Madina, kiran sai ce ku zo kasan mu ce, ni da ku mu zauna lafiya, da ni da ku duk wanda aka taba za mu taru mu rama wa ɗan uwanmu. Constitution na farko da manzala ya fara nunawa kenan a Madina, cewa da musulmi da Bayahude matsayinsu ɗaya, duk 'yan ƙasa ɗaya ne, a zauna lafiya. Amma Bayahude sai da ya warware wannan alƙawarin, sai da ya ci mutuncin manzala sallallahu alaihi wasallam. Banin Nadir su aka fara yaƙi da su. Abin da ya jawo aka yaƙi da su, cutar manzala sallallahu alaihi wasallam. An yi zaman lafiya da su, an yi sharɗin zaman lafiya da su, su zo cikin Madina su zauna lafiya, su yi kasuwancinsu. Amma da yake tantirai ne, wata mace ta je siyayya ma'auna, musulma ce, tana cikin rif sutura, ta zauna wajen awo. Ashe wani bai Yahudu ya ganta yana jin haushin lullubin da take, sai ya zo ta bayanta bata gani ba, ya kama haɓar zaninta sai ya kulle da dirkar rumfa. Ita kuma bata sani ba, tana zaune tana ta awo, da ta gama da ta ɗau abin tana miƙewa tsaye, ɗaurin nan sai ya fusgi zanin da sai ga ta zigidir, saboda kawai ya ci mutuncinta, ya ga musulma ce. Ashe wani musulmi yana daga nesa ya ga abin da ya faru. To da ta fasa ihu ta faɗa a ƙasa, da ya rugo a guje yana dariya, kafin ya gama dariya ya cire makai, kafin ya gama dariya ya cire makai. Sai yan uwansa suka taso, shi ma sai yan uwan wannan aka taso. Manzala yana masallaci, aka ce ga ya can ana faɗa a kasuwa. Manzala ya zo ya ce me ya faru? Aka ce ai kaji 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 abin da ya faru. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda abin ya zama haka, ku tashi, ba alƙawari tsakanin ni da ku. Wannan abin shi ya jawo yaƙin Bani Nadir. Banil Mustaliq, manzala ya zauna lafiya da su, yayi alƙawari da su a zauna lafiya, har ta kai manzala sallallahu alaihi wasallama ya je har garin akan shi. Manzala ya ɗauke su abokai ne, abokan arziki. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce dan uwana ne ya je kisa na kuskure, yanzu ana neman mu ba da diya, shine na zo wajen ku, ku taimaka min a matsayin abota in haɗa abin da zan biya diya da shi. A wannan ai da ba sai ka zo ma, ai da aikowa kai kawai, ai wannan a guje, zauna kawai ka ci abinci, yanzu nan sai a haɗa ma. Manzala shikenan, manzala ya zama da shi da Abubakar da Umaru da wasu mutum biyar ba. Manzala aka yi mai shimfiɗa a gindin wani dutse, wai sun tafi su haɗo masa. Suna zuwa sai mitin, yau gashi Allah ya kawo mana, mu kashe shi kawai, su kaɗan ne kawai, kaza kaza. To ya za a yi? Kawai mu samu samari su zagaya ta bayan dutsen su murgino mai wani katon dutse kawai, ai haka za a yi, ai haka za a yi. Mutanen ba da ake zaune da su lafiya, suna can suna mitin, Jibril ya zo ya gaya manzala. Kawai manzala sai ya miƙe kama raƙumin sa ya hau, kawai aka biyo shi ya dawo Madina. Suna zagayawa suka tada ba manzala, kuma ga shi da tsoro, ga su da tsoro. Shikenan ta tashi, ya gudu baya ne. Manzala sai da ya shiga masallacinsa, aka ce Rasulullah ya ce ai alƙawari suka warware, kunji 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 abin da suka shirya. Saboda haka manzala ya tashi ya ce je ka ce su bar garin kafin in zo. Kullum su ne Banu Qurayza, manzala ya shirya da su, ya zauna da su lami lafiya. Amma da suka ji Larabawan Quraysha sun zo su yaƙi manzala, su ma suka ce sun warware. Aka ce manzala Banu Qurayza ba sun warware, manzala ce an yi sa warware, wani je ka bijiyo mana. Sa'ad ya tura irin ashariyar da suka yi wa Sa'adu, da ya zo kasa gaya manzala. Kawai manzala ya ce ya ce sun warware, ba shakka sun warware alƙawari, amma bai iya nanata abin da suka faɗa. To su suka sa manzala guba a cikin abinci, su suka Labid bin Asami shi ya shirya manzala sallallahu alaihi wasallam tsafi, sai da manzala ya kusan wata ɗaya na kwanci. Saboda haka kullum kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa lima takfuruna bi ayatul lahi wa antum tashhaduna. Allah ya san suna sane duk abin da suke, suna sane. Babu wani abu da bai Yahuda yake wai cikin kawai hasadan min inda anfusihim.
Min ba'di ma tabayyana lahum. Dama saboda haka duk abin da ka ga Bayahude ya yi wa musulmi ba sabon abu ba ne. Dan an ce Bayahude ya aibata manzala, Bayahude ya aibata Alqur'ani, kan ma ka ɗauka wato wani sabon abu ne. Sabon abu ya zama na a zagi Annabi a Canada ko a Faransa, ya zama na musulmi kuma ya ɗau nauyin yaɗa. Ka dinga turawa a Facebook, ka dinga turawa a WhatsApp, ka ga abin da sarkin Faransa ya faɗa. To mene bakon abu ne dan ya faɗa? Da mu bar shi a can Faransa ya faɗa abinsa, wani ma ba zai ji ba a cikin. Amma wai mu musulmai kuma mu da kanmu muke yaɗa zagin. To me amfanin wannan? Duk sanda ka gan shi a Facebook, to za ka ga ba sarki, ba shugaban ƙasar Faransa ba ne ya turo ma, musulmi ɗan uwanka ne ya turo ma. Kaga shine mai zagin kenan. Duk sanda kaga an aibata musulunci ko an aibata Alkur'ani a Facebook, to duba ka ga wa ya turo ma, za ka ga shugaban ƙasar Faransa ne ko shugaban ƙasar Kanada ne zai turo ma? Dan uwanka musulmi shine ya taimaka wajen yaɗawa. Ha, ai an iza sami'tum ayatul lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakudu fi hadisin innakum idzan misluhum. Ai kun zama irin su kuma, mutumin da ya faɗa kai kuma ka yaɗa. Saboda haka kullum abin da ya dace mu mu gyara kanmu tukunna, mu ƙyale makiyin Allah da makiyin manzala ya ta yin kiyayyarsa, zai gamu da sakamakonsa. Amma a ce shugaban ƙasar Faransa ya furta ya muguwan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma har a nan unguwar mu wai an ji magana, wa ya kawo ta? Ina ruwan mu da shi? Kuma ai ba bakon abu ba ne. Dama makiyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabin su ma, Annabi Musa, ya suka kare da shi. Kullun ci yake lima tuzunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Annabi Musa su ma ba ƙyale shi suka yi ba, cutar shi suke. Annabi Musa ma ba su ƙyale shi ba, cutar shi suke. To sun cuci Allah, sun cuci Allah da abubuwa manya kamar guda huɗu ko biyar. Kaga dai Yahudawa su suka ce Uzairu bin Allah, Uzairu dan Allah ne, kuma suna sana ƙarya fa suke. Kuma Yahudawa su suka ce wa Allah yadullahi magalula. Kuma Yahudawa suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aganiya. Duk fa Yahudawa ne suke faɗin wannan magana. Yahudawa su ne qatalatul anbiya, su suke kashe annabawa. Duk wannan aikin Yahudawa ne. To Bayahudan da ya zama shi da Allah ma faɗa suke, makiya Jibrilu ne. Sun ce Jibrilu mugu ne, ba ruwansu da Jibrilu, saboda Jibrilu ma ba za su yi imani da manzala ba, ko sun yi imani da manzala, Jibrilu sai ya jawo an yi faɗa. Saboda haka manzala ya gaya wa Allah a canja Jibrilu. Ka ji ba? Manzala ya gaya wa Allah a canja Jibrilu, su ba sa huɗa da Jibrilu, a sa Mika'ilu, sun fi huɗa da shi. Allah ya ce kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazala ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan. Allah ya ce duk wanda yake kin Jibrilu, ni ma kin sa nake. To mutane ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, kul hal unabbiukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhu al-qiradata wal kanazira wa abada dagut ulaika sharru makanan wa adallu an sawa'i sabil. Har hakurin manzo Allah, har karan manzo Allah, har kunyar manzo Allah, sai da ta kai ya tara su ya ce ƴaƴan alhanzir, ƴaƴan birai. Manzo Allah ya gaya musu ce banatul kanazir wal qirada, ƴaƴan alhanzir, ƴaƴan birai, saboda duk yadda zaka nemi zaman lafiya da su ba za su zauna. Sai na Umar wani ya ba shi shawara cewa akwai wani haziki, wani yaro, wani dattijo mai amana, wani Bayahude ne, ko za a ba shi matsayi a cikin. Sai na Umar ya ce Bayahudan kake cewa mai amana? Ya ce Allah ya ce bai da amana, kai ka ce yana da amana? Allah ya ce mai warware alkawari ne, kai ka ce yana da alkawari? Kai ka taba ka kore shi. Wai naɗa shi matsayi a gwamnati, ya ce a gwamnatin musulunci za mu ba Bayahude? Duk shiru shirin da ka ga Bayahude, alladhina yatarabbasuna bikum. Abinda Allah ya gaya mana kenan, kullun sauraron musiba ta faɗa muku. Ba sa wato wadda kasir min ahlil kitabi, da yawa daga Kiristoci suna gurin cewa ina ma su bashe ku, ina ma ku koma kafirai, ina ma ku yi kaza, ina ma ku yi kaza. Saboda haka wato so ake a mantar da mu gabar da ke tsakaninmu da Yahudawa, Mu amince musu su mai da mu irin kansu. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kullum ƙoƙarin da ake wai mu manta cewa Yahudawa ba makiyan mu ba ne. Shi ko Allah ya ce ba za su taɓa yadda da ku ba har sai kun koma yadda suke. Saboda haka da Allah da Annabi, yan uwa, mu rage yaɗa zagin da ake wa annabinmu. Da zarar kai ma ya faɗo a wayarka, to ya zama daga wayarka ne na ƙarshe, sai ka goge shi. Ko abokinka kar ka nuna, ko nuna ma a wayar taka ma ka nuna kar ka yi. Ana turo ma to goge shi, ya zama na kai ne na ƙarshe wanda ya gani. To sai mu hana abin yaɗuwa, sai mu hana abin burgewa da ci gaba. Amma inda za ka dinga tura, ka ji abin da wani ya ce ka tura wannan, ka ji abin da wani ya ce ka tura wannan, shi kuma wanda yin ba shi ne ya turo ba. Allah ya kyauta ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.